Alhamdulillah, kamar yadda muka ce, wannan bawan Allah, Allah ya karɓi kwanansa, Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Allah sa ya huta. Farko, ko da ba haka ya mutu ba, to haka za mu yi da shi. A kwantar da shi akan bayansa. Kuma yawancin mutane suna mutuwa da tufafi a jikinsu. Yaya za a yi a cire tufafi? Farko, kamar yadda muka ce, al'aura daga cibiya zuwa gwiwa. A yi ƙoƙari a rufe wannan wuri. A yi ƙoƙari a rufe wannan wuri. La'alla tufafin zai ciri da sauƙi. Kuna ji? La'alla tufafin ba zai ciri da sauƙi ba. Sai a yayyanka shi da almakashi.
Shikenan.
Yayyanka shi, yayyanka shi, yayyanka shi. Kuna ji jama'a? La'alla tufafin wasu, yanzu misali irin wannan kafin ka cire. Kuma zai yi mutum ya mutu da irin wannan. To, sai ka almakashi ka yanyanka, ka yanyanka, ka yanyanka, ko ina ka yanyanke shi. Idan ka yi wannan, sai ka sa hand glove. Wannan socks, safa hannu.
Wancan yatsu biyu fa sun shiga wuri ɗaya.
Ya ce.
Zai gyara.
Zai takura ma.
Misali ne.
Inda dai ana wannan bashi.
Ni ma dai ina ganin hagu aka saka a dama.
Shikenan.
To, idan aka sa hand glove, yana da kyau a ƙara. Yawanci ma babu wanda ta dallale da kyalle. Eh, in ma an sa an ƙara hand glove ɗin da kyallen ya fi. Daure. Ko da abin da yake leda ce kuma. To shi kenan, ɗaɗɗaure dai ya zamanto ba za ka shafi jikin gawar.
musamman al'aurarsa kai tsaye ba. Manufar kenan. Sannan kuma kariya daga wasu ƙila wasu cututtuka. Abu biyu ne, ko dai kar ka shafi al'aurarsa mubasharatan, da kuma kariya daga watakila wasu cututtuka. To idan kai haka, ta nan ne za ka yi ƙoƙarin cire sauran tufafin da yake nan. Ka cire gaba ɗaya. Idan ka cire, sai ka yi masa tsarki. An gane ko? Kana zuba ruwa, ana zuba ruwa haka ta sama. Ana masa tsarki. In an gama nan, sai a juya ɓangaren sa na dama. Ina zuwa. A zuba nan ma, a wanke nan duk a rufe, wanke. Ina zuwa sai na gama. Gama ko? Idan aka gama wannan, sai a yi ƙoƙari kuma a birifkin a ɗan matsa cikinsa haka, ana shafawa, ba dannawa ba, shafawa. Me hikimar wannan? La'alla akwai wata najasa da take buƙatar fitowa, sai a taimake ta ta fito. Akwai yadda ake son a yi, ana so a ɗaga shi haka. In kaga mutum ne zai lankwasu. Idan ya lankwasu, to nan zai zama tudu, nan zai zama, sai a shafa, a shafa, abin da yake son ya fita ɗin ya fita, sai a bi a wanke, a wanke, a wanke, a wanke. Mun gane wannan? Wannan yana nan. Shi kan permanent tukunna kafin. Sai a zo a yi maganar wanka ko alwala. Ita ce farko. Mun yi tsarki, sai alwala. Da me ake fara alwala? Da wanke hannu. A wanke hannaye na dama. Ana zuba ruwa, ana wankewa, a tsatsefe kamar yadda kake yin alwala. An gama na dama, na hagu ma a wanke, a tsatsefe, a tsatsefe ko ina. An gama. Idan aka gama wanke hannu a alwala, saura me? Saura kurkuren baki. To kurkuren baki, sai ka nemi auduga, sai ka nemi me? Auduga. Ka jika ta da ruwa, sai ka goge fatar bakinsa ta sama da ta ƙasa ta haƙorinsa. Ka goggoge haƙorin. Ba a son zuba ruwa, don duk lokacin da ka zuba ruwa ba control zai fito ne. Saboda haka ba ruwa ake zubawa a yi masa kurkure baki ba. Don wanda zai yi kare ruwan ya tare ruwan, ba abin da zai tare shi kuma zubowa zai. Saboda haka za ka jika, ka wanke, ka goge, ka goge haƙori ɗaya, ka sake yi biyu, ka sake yi uku, kamar yadda kake kurkure bakinka in za ka yi alwala. To daga kurkure baki sai me? Shaƙa ruwa. To shi ma za ka nemi audugarka, ka jika ta da ruwa, ka sa a hancin, ka goga, ka goga, ka goga, ka ce ɗaya. Sai ka sake wata audugar, dama kana da inda kake sa dattinka a ciki, sai ka sake sawa a hagu ma, sai ka ajiye, ka sake na biyu hancin dama, ka ajiye, ka sake na uku hancin hagu, ka ajiye, biyu kenan. To, dama shakar ruwa sau nawa ake yi? Sai na uku. Ka ajiye. Ina fata ana ganewa. Abinda aka fi so shine a yi ɗaya a ajiye, sannan a koma a yi ɗaya a ajiye, sannan a kai biyu inda aka fara daga dama, sannan a kai ga. Mun gane jama'a ko mun gane ba? To daga shakar ruwa sai me? A facewa kenan. Ba magana facewa. Ba magana facewa. Ka shaƙa ka face. Sai me? Wanke fuska. Wanda da muka ce ana fara wanke fuska daga muƙaddamin ra'si. Kuma mun san ina ne fuska, daga nan zuwa ƙarshe, daga goshi zuwa ƙarshen haɓa. Nan ne fuska, a wanke, a wanke, a wanke ko ina. Dama kuma kamar yadda muka faɗa, mun rufe idonsa da ya buɗu. Mun yi haka, mun yi haka, mun shafe idon ya rufu, mun shafe idon ya rufu, kuma mun ɗaga nan da nan, baki ya rufu.
Dama za ka ɗaga nan kaɗan, ka ɗaga nan kaɗan, sai baki ya rufu. Don duk ba control, duk inda kai zai yi. Ka ɗaga nan kaɗan, ka ɗaga haɓa kaɗan, sai baki ya rufu. To idan ka wanke fuska, sai wanke hannu. Wanke hannu da tsatsefewa kamar yadda muke alwala, a tsatsefe hannu gaba ɗaya, a wanke shi ko ina zuwa gwiwar hannu kamar yadda ake wanke alwala. Sannan na hagu ma a wanke shi gaba ɗaya, a tsatsefe, a tsatsefe kamar yadda ake wankewa alwala. Idan aka gama sai me? Sai shafar kai. Shafar kuma kamar yadda kake yin naka. Ka kai, ka dawo. Daga nan sai shafar kunne. To shafar kunne ma haka za a yi shi, tunda shi ba buƙatar wani abu sai ka sa kawai. Kamar yadda ake, walaysa fil mamsuhi illa wahida. Wa tukrahu allati alaiha za'ida. To sai wanke kafa zuwa gwiwar kafa ko idon sau. Idon sau wanke a tsatsefe, ko ina a wanke a tsatsefe. Yanzu mun gama alwala. Abin da ya saura mana yanzu dai mun kaddara babu komai a jikinsa sai wannan suturci al'aura. Babu komai a jikinsa sai wannan. To yanzu za mu fara wanke shi. Za mu fara wanke shi daga ka, kamar yadda kake wanka na ibada. Musamman janaba, ana zuba ruwa, mai taimako yana zuba ruwa, ana wanke ko'ina, ana wankewa ko'ina, ana wanke ko'ina. In aka gama da sama, sai tsagin dama. Eh, za mu yi magana insha Allah, magarya ko sabulu. Ko ba haka ba? Sai a sa a wanke tsagin dama, a wanke nan, a wanke tsagin dama, a wanke tsagin dama ko ina, a wanke tsagin dama ko ina a wanke, kamar yadda muka faɗa, ko ina ya samu ruwa. Idan akwai abin da ya fita daga dannawa da muka yi, a gusar da shi. Idan aka gama tsagin dama, sai a ɗaga shi a hankali birfikin. Sai a kawo kuma ta nan a riƙe tsagin bayansa, rabin baya, rabin baya a wanke, rabin baya a wanke, rabin baya a wanke gaba ɗaya, kamar yadda muka faɗa da suturarsa da komai. In aka gama, sai a koma tsagin hagu. Tsagin hagu ma a wanke shi. Idan aka zo tsagin hagu,
Bai zai zago ba.
Ai, a hakan zai. Marigayiyan ne ta daɗe.
Gaskiya.
Sai tsagin dama, tsagin hagu. Ko ina mun wanke, mun sa wannan cikin ƙasa al'aura.
Na'am.
Mun wanke. Mun wanke ko ina, mun wanke ko ina. Saura tsagin mu ɗaya, da mun wanke tsagi ɗaya, rabin baya. Rabin baya kuma wanke shi.
Hannu zai yi.
Wanke shi.
Ya karye ba.
Wanke shi gaba ɗaya. Yanzu mun wanke.
Ya wata ne.
Kuma sai ya karye. A bashi.
Waye mai gyara kunkumin?
Yanzu mun wanke wanki na ɗaya, saura na biyu.
Bari a gyara shi.
Ba za su zagaya ba.
Sai mu sake na biyu, kamar yadda muka faɗa da farko, za a sa ko gabaruwa ko sabulu saboda fitar datti gaba ɗaya. Magarya, magarya. Me na faɗa?
Gabaruwa.
Magarya, magarya. Ganyen za a daka a yi amfani da garin kamar sabulu ne. In kuma babu, sai a yi amfani da sabulu.
A yi wanki na biyu kamar yadda muka yi na farko.
Na'am.
Mun fara daga sama, tsagin dama zuwa ƙasa, muka yi ɗaga muka wanke, muka sake can ma haka, haka za a yi wanki na biyu. Wanki na uku sai a sa kafur. Mun san waye kafur? Saboda shi kafur yana da amfani. Amfaninsa na farko, zai tsantsame jikin mamaci kuma ya kawar da wasu wari. Sa'annan yana nesanta ƙwari daga mamaci in an binne shi. Ya zama abin da zai ci naman mamaci ƙasa ce kawai za ta cinye shi. Mun yi wanki na ɗaya, mun yi na biyu haka, na uku sa gaba ruwa, magarya, mun gama saboda abin da faɗa na muhimmancin wannan magarya. Sa'annan idan muka gama, sai me ya saura? Sai mu nemi tawul. Tawul zai mu goggoge jikinsa ko'ina, tsantsame ruwa ko'ina, tsantsame ruwa ko'ina, goggoge, shi ke. Wannan duk yawanci akan sa su a kwandon shara in aka gama amfani da su.
Na'am.
Idan aka gama wannan, sai maganar likafani. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da diyarsa Zainab ta rasu, ya ce wa mata, ku wanke sau uku ko sau huɗu ko sau biyar ko sau bakwai in kun ga hakan ya dace. Ma'ana ana iya yin wanka fiye da uku amma wuturi. Kenan ko uku ko biyar ko bakwai, gwargwadon yadda gawa take buƙata.
Na'am.
Wata gawar za ta rasu tana da kazanta da yawa a jikinta, wajen ciwo ya yi daɗe ko miki ko wani abu mai kama da haka, zai sha bamban da wanda yake jikinsa ƙalau Allah ya karɓi ransa. Mun gane jama'a? Idan aka gama sai maganar likafani. Maganar likafani za a kawo guda uku za mu yi ko biyar? Biyar za mu yi ko? To sai na ƙaramin na izar. Izar za mu fara. Izar. Yawwa. Ɗora shi a kai. Muna gani? Wasu ma ba sa bukatan wannan, sukan bar shi a jiki tun da kalau yake, ba ya da najasa a jikinsa, amma ana buƙata a cire, a cire. Amma dai a san cewa ba za a yi al'aurarsa ba. Ɗaura gyauto. To ya aka yi?
A haɗa shi.
Ko masu ɗauka za su tsayar sai mu gyara.
Eh, su tsayar a gyara shi.
Tsayar mu gyara, gyara.
Eh, ba damuwa.
Nace ku tsayar.
Sai Juya shi kawai.
Ko ba zai tsaya ba?
Sai dai a juya wani waje.
Juya shi wani waje. Ya tsaya?
Su akwai post ai zai tsaya. Ya san abu ne a duniya da da yake tafiya ba inda za ka yi ka tsayar, sai dai ka katse gaba ɗaya Allah. Yanzu haka ana kallon ka. Duk wankan nan da na yi ana kallon ka a duniya wani rabu.
Yadda duk ya maka sauƙi idan tunda ana son ka saka ƙasa, kana tare da masu taimakawa.
No.
Mun gane?
No.
Tun wancan yana nan kenan. Tun wancan yana nan ko ba cire shi?
An sa na ƙasan nan.
Kuna ganewa?
No.
Shine wajibi. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Daga cibiya zuwa gwiwoyi shine wajibi. Sauran duk da za mu sa a gaba sunna ne. Sai
Riga ce. San kan babbar ƙaton.
Rasha kenan.
Maluma.
Yawwa.
Maluma.
An sa riga.
An sa riga kenan.
Suna sa riga a cikin kwarjalla. Saboda dai ma'anarsa duk dai sitirce shi.
Na'am.
Shine asalin manufa. Daga nan sai mayafi. Ko ina rawani?
Rawani ko mutum baya yi, in ya mutu za a masa.
Dole. Yace in ka ƙi shi ma a duniya to. Yace in ka ƙi shi a duniya, in ka ƙi shi ma kana raye, to in ka mutu za ka ɗaura shi.
Eh, to kaga shi rawani ana son sa ko da ga mamaci.
Ko mutum bai ɗaura a raye ba.
Eh, in mutum bai ɗaura a duniya ba, in ya mutu.
Rawani kawai kamar hula.
Banda fuska ai kawai.
Ana haɗa su saboda sauƙin aiki. Eh. Akwai mataimaka? Ina su?
Agaji. Ba zai balle ba.
Farko, rigar farko, mayafin farko. Amma bisa buƙata ana so faɗin ya wuce haka don ya saba ya rufe ko'ina. Kaga wannan bai yi sosai ba, ya kamata ya zo ya lulluɓe ya zama kamar haka. Ina fata an gane. Sai na biyu. A gani? To shi ma ana so ya fi haka.
Kawai saba da ya zo ya zarce nan.
Kaga shi ma ya yi kaɗan, da ya kamata ya zo har nan.
Ake da shi.
Sai mu daure nan.
Wannan yana saman guda biyu ne za ka.
Wannan ne ya kamata.
Eh, wannan zai fi mai.
Kuma mun daure sai mu yi zarge, saboda in mun sa shi a kabari za mu sa shi da sauƙi.
Dan ja na mashin.
Akwai tsakiyar kuwa? Amma mafi sauƙi Ɗaurin ma, kuna ji? Ɗaurin ma ana so a yi uku ko biyar, witiri shi ma. Ɗaurin ma idan uku na ɗaure.
Bai ɗauru ba yawa.
Sabon nan ma bai ɗauru.
Ya duk gashi kun ɗaure. Gashi kawai. Yawa.
Ina ga abun ya yi kenan. Ka ja ɗaya kawai ya yi. Ya jima yana binne mutane a gari. Shi ne irin aikin sa shi ne ya
To, amma dai idan kuke so ɗin, a shari'ance abin da kuka gani, a ɗaure ɗaya, biyu, uku. Ko biyar, ko uku, ko biyar, ko bakwai. Ba komai,
A bar shi a uku.
A bar shi a uku.
A bar shi a uku. A bar shi a uku.
To yanzu, alhamdulillah, ga uku ne ake so, wannan da kuka jawo shi.
Cire shi.
Ko uku ko biyar ko bakwai, gwargwadon buƙata. Za a iya yin ɗaya a nan, a yi ɗaya a nan. Ya zama biyar kenan. Amma yanzu mafi yawa uku ake ko? Mafi yawa. Yanzu alhamdulillah. Kai uku za a yi maka?
Shi biyar yake so. Ya yi tsayi da yawa.
Yanzu abin da ya saura shi ne za a ɗauki wannan gawa a kai ta zuwa ga sallah. Zuwa ga
sallah.
Gaskiya ka. An mantar da mu a sa turare a goshi, a sa turare a tafuka, a sa turare a guyawu, a sa turare a guyawu, a sa turare a can inda yake sujjada. Mawaqi'us sujudi shi ne abin da aka faɗa. Saboda haka an gama, an sa masa turare, komai da komai an gama. Sai maganar sallah. Yanzu mu kaddara ga inda za a yi sallar a kawo wani zakari.
Kai, kofi shi
Gaba. Ya yi? To, duk a tashi.
Ashe na yi zooming abun ya yi yawa. To kai yanzu ko ka bar live ne?
Ya ƙi yayi.
A ni kuma gashi na yi. Wallahi. MTN ne da kai ko me? Wani layi ne naka? Wani layi ne naka?
Eh?
Wani layi ne?
Abin nan ne.
MTN.
Wannan Zain ne.
A ni kuma MTN.
Wannan Glo.
Wajaba. Ma'ana wannan bawan Allah ana yi masa fatan shiga aljanna. Saboda haka ake son ko mutanen yawansu bai kai yawa ba, a kasa su su zama sahu uku. Ƙalla zuwa sama. Ina fatan gane.
Na'am.
Saboda haka a yi sahu. Ai sahu za ku yi, kana kallon me? Yi baya. Can ku yi baya. Jama'a, can ku yi baya. Ba za mu yi shi a bargada. Ku yi baya, aka ce ba za mu yi shi haka ba. Sai ya yi saiti dole. Na baya ne za su ƙara baya.
Ka ɗauka mana hotuna?
Eh?
Ka ɗauka mana hotuna?
Ina waye ne ɗauka, abin nan ya ɗauka.
Ok. Ko kuma tana ɗaukan hoto ko?
Eh, in ba haka ne ba.
To, zan yi bayani. In an zo sallar gawa ana yin niyya, a yi kabbarar harama, a tsaya a tsakiyar namiji, gawar namiji tsakiya, a tsaya tsakiyarta, gawa mace a tsaya kafaɗinta.
Hatuwar gawa ne.
Yanzu wannan namiji ne, saboda haka za mu yi niyyar kabbarar harama da niyyar sallar gawa. Idan muka yi kabbara muka yi niyyar sallar gawa, kowa zai yi kabbara. Sa'annan za mu ci gaba da sana'u alallah, yabo ga Allah. Idan muka gama sai mu kabbara ta biyu ba tare da ɗaga hannu ba, ba tare da ɗaga hannu ba. A wasu riwayoyi ana sake ɗaga hannu, amma mu riwayar da muka dogara da ita, ita ce wacce ta ce kar a sake ɗaga hannu. Ina fata an gane. Idan muka sake kabbara sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin nan babu iyakantaccen salati da aka ce a yi, wanda Allah ya sa ka haddace, ko ƙarami ko gajere ko dogo. Haka waccan sana'u alillahi ma ba wanda aka ƙayyade cewa sai wannan. Duk wanda ka yi, ko gajere ko dogo, ya yi. Sannan in ka sake kabbara, zan zo yi a fili, zan yi a fili insha Allah. Sannan in kai kabbara ta uku, to nan ne za ka yi wa mamaci addu'a. Ina fata an gane. Idan ka yi wa mamaci addu'a ka gama, kuma kowa liman na yi, kowa ma na yi. Sannan sai ka sake kabbara. Idan ka sake kabbara ta huɗu kenan, to a nan ne za ka yi wa sauran muminai addu'a ga waɗanda suke ganin haka, wanda kuma suke ganin cewa da ka gama kabbara ta huɗu to ka gama. To a cikin kabbara ta uku, bayan ka yi wa mamaci addu'a, a nan kake wa sauran muminai addu'a. Ina fata an gane. To za mu fara da sunan Allah. Allahu akbar. الحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يحيي الموتى، له العظمة والكبرياء والثناء، وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allahu akbar. To na manta na sake hannu. Kuskure ne? Yawwa. Allahu akbar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. الحمد لله الذي يحيي الموتى. الحمد لله الذي يحيي الموتى. اللهم اغفره وارحمه. اللهم جئناك شفعاء له فشفعنا فيه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفره وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم. Yauwa, sannan kuma mun yi a bayyane, amma a ɓoye ake yi, don saboda muhalli na koyarwa ne ya sa muka bayyana. Yauwa, Allah ya saka da alkhairi. Wasu idan an yi kabbarar harama sai su karanta Fatiha, ba sa sura, Fatiha ake magana. Idan an ce sana'u alallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah ga mamata, ku yi musu addu'a. Hadisi ya inganta cewa in an ce addu'a ba maganan karatun Fatiha. Wasu suka ce a'a, ai as-sana'u ala Allah nan, ai ita kanta Fatiha sana'u ala Allah ce. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duka sana'u ala Allah ne. Suka ce tunda aka ce mata sallah, to sallah ba ta inganta sai da Fatiha. Suka tafi da wannan hujja. Mu kuwa muka tafi da hujjar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi dan Mas'udu da Abu Huraira da sauran sahabbai da tabi'ai, suka ce ana sallar janaza da sana'u alallahi ba tare da karanta Fatiha ba. Wannan shine abin da Malikiya ta ɗauka, kuma shi muke aiki da shi. Ina fata an gane. Yanzu an gama. To.
Idan mutane suka yi yawa a wajen jana'iza, to za a iya wani ya ɗaga sauti yadda mutane kamar yadda ake sallah na
A samu ladan.
Ba laifi, ba laifi. Ai ko a harami suna, saboda dai in akwai wanda yake cewa idan mutane sun yi yawa ba za a ji ba sai an ɗaga murya, ba laifi a ɗaga murya don wasu san cewa an yi kabbara ko ba a yi ba, ba laifi wannan.
Haka na maka Allah, kabbarori huɗu ne. Sai na zo ne na samu uku.
Yawa.
Ya dace a bar ni in ƙarisa ɗaya ne ko kuma
Ya ce ya zo ya samu kabbara guda uku, an tsere masa da ɗaya, to yaya zai yi? To sai da aka sallama sai ya ga cewa za a iya bar masa gawar, kabbara nasaƙan. Imamu Khalil ya ce ya yi kabbara a jajjere, sai ka yi ma nawa ya kaɗare maka da su, wato in ba za a bar maka ba kenan, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, in ma nawa ne. Idan kuma za a bar maka gawa, sai ka tsaya ka yi mata addu'a kamar yadda kowa yake yi, sannan ka yi sallama. Ina fata an gane.
A wajen wankan.
Na.
Aka da makon Allah ɗazu da ake wankan, shi mai yin wankan kuma shi ke zuba ruwa, ya dace?
Eh, a sosai ma ya dace a samu mai zuba ruwa, kuma ya dace in zai iya yi yayi. Amma mafi sauƙi a samu masu taimako kamar biyu ma, gwargwadon yadda gawa take. Gawa in ta babban mutum ce, juya ta yana da wahala, saboda haka sai an yi fiye da biyu ma, wata wata mutum biyar ko. Kuma a san cewa wanda suka yawa jaba su jibinci wannan aiki ba su ne yan uwan mamaci. ‘Ya'ya in ba mata ‘ya'ya, in ba ‘ya'ya ‘ya'ya, in ba ‘ya'yan ‘ya'ya, sannan wa ko sannan uba. Daga uba, in ba uba su ƙani kowa, ko in ba uba kenan ƙani kowa, in ba wannan ko ‘ya'yan ƙani ko ‘ya'yan wa, kuma kullum shaƙiƙi ya fi li'abi.
Sa'annan karamakumullahu, maganan wanka da sabulu ɗin nan, shi ake farawa ko shi ne a ƙarshe?
Shi ake farawa, wanda ake yi a ƙarshe na magariya.
Ko kafur.
Na ko kafur. Eh, kafur na ƙarshe, kafur ake sawa. Na? Eh, ya danganta da irin yadda gawa take. Yawa.
Za a saka ta ƙarƙashin shawa, buɗe mata shawa kawai ruwa ya
A'a, ba.
Shi kenan. Sha kenan. Inda ba a so ruwan ma ya shiga, duk zai shiga ai.
Ko bayanin da ne na ce wanda liman ya kashe, liman ai liman shi ne
An zato jama'a.
Liman ya kashe ne ake nufi da wanda liman ya kashe shi ma za a yi masa sallah? Abin da ake nufi shine wanda ya aikata abin da za a kashe shi, kamar ya yarda, waye mai yanke masa hukuncin kisa?
Da aka masa haddi.
Jagora. Shi jagoran nan shi ne yake cewa a je a kashe shi, to ai shi ya kashe shi kenan. To ba zai ce tunda kuma shi ya kashe shi Wato ba za a yi masa sallah ba, za a yi masa sallah, shi limamin ne ba zai sallah ba.
Na'am.
An gane ko ba?
Akwai tambaya.
To idan gawawwaki suna da yawa, ku yi haƙuri. Idan gawawwaki suna da yawa, idan za a iya gane mafifita a ganin yan mutane kuma duk maza ne, sai a sa wanda ake ganin shine mafifici a ganin idan mutane shine kusa da liman. Annan fal'aula thumma al'aula fal'aula thumma al'aula, ko da nawa ne, sai a sa wanda ake ganin shine na baya baya a ibada da aƙida da addini shine na ƙarshe ta. Idan ko mace da namiji ne, dama kuma a fili yake, namiji yana gaban liman, mace tana baya can. Ta yiwu idan akwai bayi da 'ya'ya, to za a sa 'ya'ya a gaba, bayi a can gaba, a gaban Bayi a can gaba.
Baya. Bayan su.
Tambaya. Akwai hadisin da yake cewa wanda ya wanke mamaci Ya yi wanka, wanda ya ɗauke shi alwala.
Ya yi alwala. Yawa, wannan hadisi baya wajabta yin haka, amma yana ce mustahabbi ne, shine Malikiya kuma haka suka fahimce shi, haka suka fassara shi. Yayi alwala, yayi wanka, duka mustahabbi ne, ba wajibi ne.
Mafificin gawa kusa da liman, wajen binnewa kuma ba?
Wurin sa gawa a kabari, in ta wuce ɗaya ko nawa ne, shi kuma mafifici shine daga gabas.
Ƙarshen gaba.
A gabas ta ƙarshe, sannan mai binsa, sannan mai binsa, sannan wanda ake ganin shine na baya a ibada da addini shine na ƙarshen yamma.
Yau ma za a ji sosai.
To yanzu sai mutum an kawo gawa, yanzu an gama sallah, za mu ɗauke ta. Ku zauna, kowa ya zauna yanzu kamar. To in an ɗauko gawa
Na za ka
Hankali da fanka.
Yanzu an kawo ta bisa kaddara, ga kabari, ga kabari. Eh? Idan
Sun haɗe.
Idan lahadu muke, da yake mu ba lahadu muke yi ba, amma dai an san mafifici shine lahadu, domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai aka a Madina akwai masu tonon kabari mutum biyu, ɗaya lahadu yake yi, ɗaya shakku yake yi. Sai aka ce duk wanda ya riga zuwa, to sai shi zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kabari. Saboda haka mai yin lahadu ya fara zuwa.
Wanne ne lahadu, wanne ne shi kuwa garau?
Shakku shine da muke yi a nan yanzu a ƙasar nan, musamman a Gombe, a yi ya da uwa.
Ciki da falo.
Lahadu kuma shine bayan an yi ƙaton rami, sannan ta ɓangaren gabas a ƙarshe sai a sake wani rami mai zurfi can loto, inda za ka leƙa ba za ka ga gawar ba. Yana can, inda za ka leƙa ta haka za ka gawar ta koma can ƙarshe, ba za a gan shi ba ma, sai dai wata alama.
Mutum ya matse.
Idan aka zo da gawa, kamar da kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, an rasa da za a yi da shi, dan Annabi bai taɓa rasuwa ba, bari in san yadda za a yi da shi.
Wajen ya matse da yawa ne.
Sai aka zauna maganar sallah, ya za a yi, waye zai yi liman? Aka ce ai ba maganar liman, yadda za a yi shine a shimfiɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zo ya tsaya akan gawar ya yi addu'a ya wuce.
Ya ce ba da abin da ake son ɗauka yanzu.
Kowa ya zo ya tsaya akan gawar ya yi addu'a ya wuce. Haka kowa ya zo ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, shine sallar da aka yi masa ba liman. Sannan maganan a ina za a binne shi, sahabbai nan ma taɓa annabin da ya taɓa rasuwa a gabansu, nan ma suka yi ta saɓani, a ina za a binne shi, a ina za a binne shi. Daga nan Wasallam ya ce shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani annabi da ya taɓa rasuwa face an binne shi a inda ya rasu. Saboda haka a ce ai a ɗakin Aisha ya rasu, saboda haka a nan za a tona kabarin, a nan aka yi lahadu a ɗakin Aisha. Ina fata gane wannan. Sannan kuma an zo da mamaci, mu a nan sai a sa shi, sai ajiye ta ɓangaren arewa, sai a ajiye ta ɓangaren arewa, sai a shigo da shi taka, a shigo da shi taka.
Wannan shi ne kabarin.
Kawai kenan wannan shigo da shi taka. To wanda za su karɓe shi, an fi so waɗanda suka jibinci wankan nan su za su jibinci sanya mamaci a kabari. Saboda haka idan mutum babansa ne, to shi zai karɓe shi ya sa shi a kabari. In mamansa ce ma, in baban ba shi zai yi ba, to shi ɗan shi zai yi. Haka dai ya faɗa a wanka, haka wurin karɓar gawa a sa ta a kabari, za a fara gabatar da wanda ya fi dangantaka da mamacin. Da aka sa shi haka, sai a zo a sunce kullin da aka yi. Dama an yi zarge yadda ba zai kusantuwa da wuri ba. A sunce ko ina,